Alaikum mutanen Kano. Kamar yadda kuka sani mutanen Kano, wannan shine titin Sabuwar Gandu wanda ya haɗa anguwanni kamar su Sabuwar Gandu, Ɗan Maliki da kuma Maidile, shine ya tafi har Kumbotso. Kafin zuwan mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje Khadimul Islam, wannan hanyar ta kasance ɗaya daga cikin hanyoyin da idan mutum yake binta sai ya haɗu da ɓacin rai kala-kala. Hatta mutanen da suke zaune a cikin waɗannan anguwanni sun ta kira domin a kawo musu ɗauki a gyara musu wannan titin, abin ya ci tura. Hatta masu ciki idan aka biyo da su wannan hanya, komai zai iya faruwa da su saboda rashin kyawun hanyar a wancan lokacin. Amma daga zuwan mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje, domin shi mutum ne mai tausayi imani, mai tausayin talaka, mai saka alkhairi da alkhairi. Nan take ya ba da umarnin a shimfiɗa wannan makekiyar kwalta mai tsawon kilomita 8.3 wanda ta lashe kuɗi kimanin naira miliyan 800. Hakan ya faranta farin cikin wanda suke zaune a cikin yankin, kai ba su kaɗai ba, har da 'yan uwansu da suke kawo musu ziyara, har da mutanen da suke zuwa cikin garin Kano yin siyayya, suna farin cikin wannan katafaren kwalta. A cikin addinin Musulunci akwai yadda aka yi bayanin cewa duk wanda ya maka alkhairi, kai ma ka saka masa da alkhairi. Da wannan ne nake kiran mutanen da suke yankin nan da ku fito ƙwanku da kwarkwatan ku ranar zaɓe, ku zaɓi Dr. Abdullahi Umar Ganduje domin ƙarasa ayyukan alkhairi da ya saka a gabansa na wayannan yankuna. Don haka 4 plus 4.
Mun sallami ƙarya,